Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Sailuba.
Na'am, yayi mai sauran baƙi.
So ba wani abu ne yasa na kira ki ba.
Ina jin ki.
Sabida na kira ki ne akan maganar da take yawo. Kowa ba wanda bai san wannan al'amari ba.
Wace magana ce wannan?
Kin bai yaro yana zagaya ya fita ta ƙofar baya ya tafi zance?
Wai wane yaron kike nufi?
Yarima a kansa nake magana. Auke ba ma ki sani ba. To in gaya miki ba komai yasa yake fita ba. Zance yake zuwa.
Zance kuma gurin wa?
Gurin yarinyar na gidan Matawalle.
A'a, wace irin yarinya a gidan Matawalle?
Ita dai gurin ta yake zuwa.
Banda yarinyar da ya ce yana so a gidan sarkin Ɗanbare, yanzu kuma an ce za a haɗa shi da 'yar gidan Nani, sannan kuma ya ɗauko min wata magana.
To bari ma ki ji in gaya miki. Har ɗawisu yasa aka yanka wai za a kai wa yarinyar nan. To ni ba ma wannan ba. Abun baƙin cikin shine ta ƙofar baya yake fita. Ƙofar nan shekara da shekaru ba a buɗe ta ba. Tun zamanin sarki Nawasu kakan kakansa wai shine yake ɗaukar ƙafa ya rasa ta inda zai fita sai wannan.
Shi Yarima? Wallahi yaya mai sauran baki ban sani ba kuma bani da masaniya. Wannan fa duk aikin Mera ne da take kula da shi. To ina Meran take?
Mera da ta zo nan tana gurshe ƴan kuka tana ihu.
Mera?
Eh, ita fa.
To me ya samu Mera?
Ya yi ƙoƙarin fita ta hana shi, ita take kula da wannan ƙofa. Amma haka ya dinga yi mata dole sai ya fita. Ita kuma garin ta hana shi. Ya bangaje ta ya wuce.
Abin ki ce ya zama babba.
To abin da dai yaron nan yake so i jawo mana. Kai, biri ma yayi kama da mutum. Anya ko wannan yaron jininmu ne?
A'a, yaya mai sauran baki kamar ya ba jinin mu ba.
A to Abubuwan da yake yi ne kamar ba jinin mu.
Jinin fa gidan nan ne fa. A'a, ni dai bana so ki dinga cewa ɗana haka saboda jinin gidan nan ne kuma babansa sarki Okasha ne.
Tunda muke ba yaron da ya taɓa gwada fita ta wannan ƙofar in ba shi ba.
A'a, to sai kuma ki ce ba jinin nan bane ba?
To gashi dai abu yana faruwa. Dole in ce ba jinin mu bane ba.
Ni dai yaro na san ɗan gidan nan ne kuma ɗan masarautar nan ne.
To ba ni labarin wanda aka gaya miki kaf zuri'an nan ya taɓa fita ta nan, gaya mun.
Amma dai ban san wanda ya taɓa fita ba, amma dai ɗan nan ni na tabbata jinin masarautar nan ne.
Gashi shi yayi ba wanda ya taɓa fita ta wannan ƙofa.
A'a, yaya mai sauran baki fa ba za ki ɗau wannan hujjar ba ki ce ba jinin gidan nan ba ne ba, ɗana ni na haife shi.
Ko ɗan madara gashi ma shi shiru shiru bita nan bita can, amma bai taɓa bi ta wannan hanyar ya fita ba sai shi wanda ake tunanin ɗan masarauta ne yayi wannan al'amari.
Dama na zo na duba ka sai na tarar kana lazimi. To shine na tsaya a nan, dama na san ta nan zaka wuce.
Ma'u, ba gaisuwa kuma yau kawai sai dai kin duba ni? Kin duba ni kuma a ina? Shine kuma kika kasa kika tsare kika raka to gani menene?
Ni ma gani, ya za a yi?
Ban gane ya za a yi ba, kuma ke fa kika ce kina nema na kuma sai da na zo za ki ce min wani ya za a yi?
Wataƙila da Dije ce ba za ka faɗi wannan kalmar ba.
Ai kin san ita Dije sunanta ma in kika faɗa ai kin san zuciyata kike taɓa gaba ɗaya.
A'a, kashe ka nake kana dawowa.
A'a, Ma'u, me yake damun ki ne yau zuwa kika ki ci min mutunci ne?
Dan Allah dakata ranka ya daɗe. Wai mene maka ne ka tsane ni baka so na, wai mene maka ne haka? Ban cancanci a son ne a cikin mata ba ko kuma me?
Allah ya baki haƙuri Ma'u. Kin san ita zuciya wani lokacin in kai kana son abu kuma ba a son ka, Sai ka ga abu ana samun irin haka daman. To amma
Kai dakata ka ji in gaya maka Yarima, ni ma fa ba son ka nake yi ba. Don wallahi baka taɓa yi min a rayuwa ba. Kullum in aka ce min kai zan aura kwana nake yi ina kuka. Saboda kai ba tsarin kalan mazan da nake so ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'u, ki ce da auren dole za a yi miki. Ka ai kwana tausaya miki.
Wallahi kai ne abin tausayi saboda ni biyayyar iyaye nake yi ba san ka nake yi ba.
A ai ta kwana gidan sauƙi Ma'u. Ai tunda ba kya so na sai a haƙura. Daman ai ita soyayya ai haka take. In ba ka son mutum daman ni.
Dan Allah dan Annabi Yarima ka taimaka ka samu magabatan mu ka gaya musu cewar ba na son ka ba na ƙaunar ka ba ka yi min ba. Ba kuma ka cikin tsari na Yarima. In ka mun wannan ka gama mun komai.
To Ma'u, wannan aikin ai ba aiki na ba ne. Ai wannan aikin magabatanmu ne Ma'u. Kuma kin ga tunda umarnin su ne ai wanda yake biyayya ga umarnin iyaye ai zaki ga baya tsallakewa. To don haka ni yanzu in je in same su kin san shi dan halak ai baya baya.
A dakata, dakata. Wane ne to ɗan haram? Kai ba ɗan tsuntuwa ba ne ba? Shi sa ma komai na masarautar ka bi ka kasa iyawa. Sai zuwan mana da mutuncin masarauta kake.
Inna lillahi wa Ma'u, ni kike gaya wa ɗan tsintuwa?
An gaya maka ɗin, tsintacciyar mage ai ba ta mage.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya baka nasara. Wannan kujera da kake nema inda alheri a cikinta, Allah ka tabbatar maka da ita.
Amin wanzam.
Allah ya taimaki sarkin gobe.
Amin wanzam. Amin wanzam.
Dama abin da ya kawo mu, za ka gani yau na shigo da Alaramma gwani ɗan fari. Aramma sai a gaida sarkin gobe.
Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara mai martaba.
Eh, amin malam, amin malam.
Amin.
Madalla.
Eh, Allah baka babban birnin Dala. Abin da ya sa muka zo da aramma, wato wani abu ne ke dukan zuciyata, to shine na ga ya kamata saboda yanayi na tafiya da zan yi, shine na zo. Allah ya taimake ka kamata ya yi.
Balaguro za a yi?
Wallahi to muna so za mu ɗan je, za mu ga tunda nan ɗin garin ya yi zafi, za mu ɗan matsa gaba. To shine na zo da aramma, duk da dai shi ma sana'ar tamu ɗaya, to shine na kawo shi ya zo shi ma bayan ba na tafi don a gana da juna, a gane fuskar.
To, ya suna naka ɗan baƙi kowa?
Allah ya taimake ka.
Aramma,
Allah ya taimake ka, Usaini Abdullahi.
To, sunan manya ne, tagwaye ne kai?
Ƙwarai da gaske.
An iya askin ne?
Ai aram Allah ya taimake ka.
Sosai ma kuwa.
Eh.
Ai ya haɗa biyu.
To.
Gwani ne shi.
To.
Ga 60, ga zabira, bayan zabira kuma ga kuma dukanci.
Madalla. Allahu akbar.
Ai abu uku aka haɗa ai.
To, kai gwani ne?
Insha Allah, Allah ya taimake ka.
A wata tsangaya kai karatu?
Tsangayan Malam Ɗan Asabe.
To, gaya malalan Asabe. Eh?
Na'am.
Na ina?
Na can ƙasar Kofa.
To, ana kai karatun? To, to, to.
Ai a nan na haɗu da su gwani.
An san ƙwami ne?
Sosai ma kuwa.
Me ƙwami?
Ƙomi shine ka samu allonka kai ta bugawa kai ta karantawa yana ta sashi.
Ai lokacin da wani sa'in in muka tashi yin ƙwamin nan musamman na dare.
Wanzan ai baka da ƙwamin nan a kanka kamar masu Ƙur'anin su abin da za su yi.
A'a, ai a'a, ai girma ne ya ɗan wannan ɗina amma kuma ai daga bakaran zuwa nasin daidai da gwargwado in dai an buɗe haddace dai.
To. Eh, a Hussaini za mu daidaita da kai.
Masha Allah.
To, 60 nawa ce a kanka?
Ai ya kai wajen.
A bashi mana wanzan yi magana. Eh?
66.
To, an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari.
Eh, ai ya buga ai ya.
Ana tilawa?
Eh, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa sarki.
To, to, daidai ne wannan, daidai ne.
Allah ya taimake ka. Nan fasawa.
Akwai 'yan sirrika da ake riƙe da su ne?
Allah ya taimake ka.
Eh?
Allah ya taimake ka.
Muna tare da sirrika, Allah ya taimake ka.
A gwani ai kamata yi.
Kai wanzan, ban mai magana da gwani mana.
A'a to ai abin da ya sa ne.
Ka saurara.
Allah ya taimake ka.
Mu duk lokacin da Alkur'ani ake maganarsa a guri, mu mutum ko laifi ya mana muna iya yafe masa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allahu akbar.
Ni ma da kake gani na, ai ba wai haka nake ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, Allah ya taimake ka.
Mun zaga tsangaya tsangaya mun yi karatu.
Haka ne.
Allah ya taimake
Mun yi karatu a tsangayar marigayi Imam Shek ɗan ruwan tsa.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Mun yi karatu a tsangayar Malam ɗan Killori.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Mun yi karatu a tsangayar Buzun Kwami.
Allah ya gafarta masa.
Mun yi karatu a tsangayar Hadarin Tilawa.
Allah ya gafarta masa.
Kai mata Allah.
Babu inda ba mu zaga mun yi karatun nan ba.
Gaskiya ne, to amma kuma Allah ya taimake ka, duk wannan zaman da aka yi duk sirrukan ba a samu ba sai da kuma yanzu aka ga.
Shi Alkur'ani ai yana da faɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Allah ya taimake ka.
Kuma babu abin da Alkur'ani bai yi magana a kai ba kuma yana nan. Haka ne gwani ko ba haka ba ne?
Haka ne, Allah ya taimake ka.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To.
Allah ya taimaki sarki. Wato duk wani zance da aka yi da wani bayani duk akwai shi a cikin Alkur'ani.
A wanzan Alkur'ani Alkur'ani ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tun kafin duniya har ƙarshen ta babu abin da Alkur'ani bai magana a cikinsa ba.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Tunda ɗan gajeren tunani akwai ire-iren ku da ya kamata ce kun ƙana sanin daraja da girma na Alkur'ani.
Wato a ringa sa mun jaye.
To ai hada kuɗin mana kana da ilimin ne?
Allah ya taimake ka daidai gwargwado.
Kana da shi?
Daidai gwargwado. Daidai gwargwado tun nan aka ɗaya buɗe.
Alifin alifin ne a cikin Alkur'ani.
Allah ya gafarta malam. Ai tun da yau na zo da malam To ai tun da ga gwani.
Tambaya ka ainihin tun da ka sani. To kuma ka dinga shiga?
In ya kuma goge min haddatawa kuma ai sai a samu matsala. Allah ya taimake ka. Muna buƙatar a bamu wannan wato alherin da suke cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
Eh, sai mu ƙara duk da dai kaga gani ga gwani, kuma gwani ya san wannan abubuwan da ka tambaya na riga na san su. In na faɗa ina tsoron in kai ka samu aka samu matsala, to kaga akwai malamai za a yi maka ca, ko ba haka bane ba? Haka ne aran ma?
A ƙwarai da gaske.
Yauwa, to yasa duk abin ko alifin ake so mutum ya faɗa to ya faɗe shi cikakke, ko ba haka bane?
Ba a san gaggawa.
He toro he toro he toro he.
Toro he, abun da ya sa na kira ku shine.
He toro he.
Akwai magana da nake so za mu yi.
He toro he.
Mun gama shiri gaba ɗaya.
He toro he.
Akwai yaƙi da ya taso mana.
He toro he.
Mun gama da ɓangaren maza, saura ku mata.
He toro he.
Za mu tafi birnin Dala, komai a can ta lalace.
He toro he.
Za mu je karɓar mulki, in sun ƙi za mu yi yaƙi da su.
He toro he toro he.
Toro he.
Wannan magana gaskiya ne. Wannan kasan tamu yunwa ya fara zuwa. Wannan ya yi daidai a karɓar mulki kawai.
He toro he.
Ha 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 ha. Wannan magana ta yi daidai.
He toro he toro he.
Yaushe ne za mu tafi? Za mu ɗeba kayanmu dai duka mu koma duka can ko za mu bar wani saura a nan?
Wannan tafiya ta duka ce, kowa ya haɗa kayansa mu tafi duka.
He toro he toro he.
Tafiya nan akwai tsoro-tsoro fa.
Eh, Dinko, ni ma ina jin tsoro fa. Kwashe kaya duka, yara domin tafi.
Eh, hele, ya za mu yi?
Min gama magana, za mu yi tafiya kawai.
He toro he toro he.
Ele, a nema mana sa'an tafiya.
Ekwe ekwe ekwe.
Ekwe ekwe ekwe.
Egine sene.
Egine sene.
Egwengwengwe.
Egwengwengwe.
Igome.
Igome.
Ekukeke.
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 Igige. Ege ege.
Ege ege.
Eke.
Eke. Eke. Egi egi ya. Ege. Ah. He toro he toro he. He toro he toro he.
Gwaggo, barka da warhaka.
Barka ka dai Yarima.
Muna lafiya.
Lafiya lau Yarima.
Na fito ne sai Mairo ta ce kina nema na. Sai na ce bari in leƙo.
Allah ya sa dai lafiya Gwaggo take nema na.
Lafiya lau ba lafiya ba Yarima.
To inna lillahi, wani abu ne ya faru?
Dan shi yasa ma na ce a kirawo min kai mi magana da kai.
To wani abu ne ya faru Gwaggo?
Yanzu Yarima, sabida Allah dan ka jawo min magana, yanzu me ya kai ka fita ta ƙofar baya? Ƙofar nan shekara da shekaru.
Ta ƙofar baya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙofar baya?
Haka aka ce min kai kake fita shekara da shekaru, ƙofar nan babu wanda ya taɓa fita a cikin gidan nan tun sarki Kinana, sai yanzu kai don ka ɗauko min abun magana ka dinga fita ta ƙofar baya, to ina ma kake zuwa ne?
Gwaggo, Gwaggo wa ya gaya miki na fita ta ƙofar baya? So ɗaya ne fa ta ƙofar nan ta can gabas fa.
To ai ita nake gaya maka, me ya kai ka fita ta nan?
To Gwaggo, ai ni gani na yi ba laifi ba ne shi yasa na fita ta nan ɗin.
Tun da ka zo gidan nan ka taɓa gani an fita ta ƙofar bayan nan ko kai ka fita?
To ai Gwaggo shi yasa na je na gane wa idona, wai ganin an ce abu a gidanku komai ka san shi, shi yasa sai na ce bari in bi ta nan ɗin.
Na tabbatar sarkin dogarai bai taɓa barin ka ka fita ta ƙofar nan ba.
To Gwaggo, ai ni kawai dai da muka zo za mu fita ne na cewa inda layi tun da gabas za mu yi da gari, ai gwanda kawai mu bi ta nan kamar ya fi mana sauƙi.
La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi. Yanzu dama maganar da ake gaya min gaskiya ne? Me ya haɗa ka da inda layi dama an ce kana son ƙanwarsa.
A'a Gwaggo, inda lahi fa abokina ne shekara da shekaru.
Ban lamunta abotan nan ba. Yarima, ba ka ƙarya kuma ban san ka da yin ƙarya ba. Ka gaji mahaifinka da ilimin addini da faɗar gaskiya da sanin ya kamata. Yanzu tsakani da Allah me ya alaƙarka da Dije ƙanwar inda layi?
To subhanallahi Gwaggo, wannan zancen kuma yau ya na ji shi a gunki haka, ko wani abu aka zo aka gaya miki a kanta ita ma?
Ni dai haka na ce ka gaya min menene tsakaninka da Dije ƙanwar inda layi.
To Gwaggo daman dai gaskiya Dije kika ce ko?
A'a, waccan akuyar.
To Gwaggo ai gani na ni ban ma fahimci, kin san yanzu abubuwan da yawa Gwaggo.
Yarima, ni in kirawo ka, ka dinga yi min hanya hanya ba za ka gayan gaskiya ba ina matsayin mahaifiyarka, ashe zancen ma da ake faɗa a cikin gidan nan ya tabbata.
To Gwaggo daman dai kin san.
A'a, ni dai ka buɗe baki ka yi min magana, ba na son wani kwalo-kwalo.
To gaskiya Gwaggo, wannan abun da aka faɗa miki akan Dije ƙanwar inda lahi gaskiya ne.
Gaskiya da me? Ka je ko da gaske kana binta kana zuwa gurinta?
Ai Gwaggo ni kawai dai na je sau ɗaya ranan nan mun je.
Au, ran nan da ka ce min kana son ɗawisu aka yanka maka, ashe da gaske ne ita ka yankawa? Dan ai an gaya min ka je ka ja ta lambu ta zo cikin gidan nan. Me kake nufi ne?
Gwaggo ta je lambu kuma? Gwaggo a wannan sanda fa muka fita ta ƙofar bayan ne da inda lahin fa sannan ne kawai.
A'a, a'a Yarima, ka gaya min gaskiya, an ce an ganka da a lambu da kai da ita.
Gwaggo gaskiyan nake gaya miki ai.
Daga baya kuma kwana biyu aka ce min an ga ka fita ka je gurinta. Ni yanzu kawai mu gama zancen nan, ka gaya min gaskiya me tsakaninka da ita.
To tsakanin namu da itan dai gaskiya Gwaggo hakan ne.
Hakan ne me? Kenan ta tashi kana son ta kenan? An ce za a aura maka Ma'u 'yar gidan na ne. Sannan ka ce kana son basarakiya take ko gimbiya ko wace ce dai ta wannan gari.
Eh haka ne Gwaggo, haka ne.
Sannan yanzu ga Dije? Abun kunya kake so ka nema min a gidan nan? Dama ba kowa ne yake ƙaunan mu ba?
Inna lillahi wa inna. To Gwaggo gaskiya haka ne, kuma kin ga Gwaggo ai an ce ko a addini ma an ce za ka iya yin huɗu.
Eh, kai huɗu ba? Eh, gaskiya ne.
To shi ya sa ma kin ga za a iya, kuma kin ga Gwaggo shi basarake ai yawwa.
Sai ya haɗa da ƙwarƙwara kenan ko? Eh, haka ne Yarima. 'Yar gidan Matawalle ba kai ba ita ba za ka taɓa aurenta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Gwaggo.
Ma'u 'yar uwarka ce, 'yar gidan Nani ce, na yadda za ka aure ta. Sannan 'yar gidan sarakan nan, sarkin wane ne ita wannan tana da asali za ka iya aurenta. Amma me za ka yi da wata 'yar gidan Matawalle?
Gwaggo,
Matawallen ba wanda bai san uwarta da shi Matawallen ba, ba ƙaunar mu yake ba, sannan ka ɗebo mun magana ka ce zaka to ba da ni ba, ba za ta taɓa shigowa masarautar nan ba.
Gwaggo, Gwaggo ai kin ga ita ba ta yi halin wannan.
Ka ga Yarima, na gama magana, ba za ka taɓa auren Dije ba. Ka je kai sallah kuma kai addu'a, wannan abun babu shi a cikin ahalinmu, ba za ka taɓa auren Dije ba.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.